Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 22 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da babban albishir zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon wata galaba gagarima wadda yake za ta shiga cikin tarihi da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke gudanar da ayyukan nan da ake ce ma Operation Farautar Bushiya a cikin jihar Maradi ta hanyar cabke wani gungurin ɓarawan bisashe da mutane ta hanyar yin kidnapping da su domin amsa kuɗin fansa, wani ɗan asalin jihar Zamfara da ke cikin tarayyar Najeriya mai suna Kacalla Baleri, ɗaya daga cikin miyagun mutane 40 da gwamnatin tarayyar Najeriya ke nema ruwa jallo. Wannan al'amari ya faru ne a ranar Talata 28 ga watan Mayun shekara ta 2024 a cikin gundumar Madarunfa a wani yanki da ake ce Makantama. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke da kwai saman filin daga ƙarƙashin Operation Farautar Bishiya suka yi ma wannan ɗan ta'adda da shi da wasu mutane 65 da ke tare da shi rago, suka cafke su daidai lokacin da suke wata ganawa shirye-shiryen kai hare-hare. Shi wannan gungurin ɗan ta'adda ya yi ƙaurin suna ta hanyar kai hare-hare a cikin yankunan Gabe da Ɗan Kano ta hanyar satar bisashe da kuma mutane domin a amshi kuɗin fansa. Jinjina ta musamman zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke da kwai saman filin daga, waɗanda daman mun gaye mun ƙara, da a ce ana ba su goyon baya gami da kayan aiki, to jami'an tsaronmu ba kasashi ba ne. Sai dai kash, abin da kenan yana maida musu hannun agogo baya shine wannan karan aiki da wasu gungun mutane 15 da na 16n su cani suka yi ta hanyar fancakalar da ayyukan soji. Amma in ba dan shi ba, kowa ya san jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka mazajen daga ne. Sai mai fatan Ubangiji Allah ya ƙara ba su sa'a da rabo domin murƙushe ta'addanci da masu yi nai, ya ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Jinjinar ban girma. Sa'annan kuma a wani labari na daban sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sakamakon wani harin ta'addanci da aka kai ma wata tawaga ta ma'aikatar nan da ke kula da harkar makamashi da ake kusan da suna Arse a wajejen yankin Mai Nasarwa, wanda wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku, kuma guda ya ji ciwo, shi ma daga bayan ga mun samu labarin cewa ya riga mu gidan gaskiya. Daga cikin waɗanda suka rasa rayuwarsu akwai jami'in tsaro FDS na Garde Nationale. Allah ya rahamshe su, ya sa kwanciya hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. Ubangiji Allah ya tona asirin dukkan wani ko wata da ke da hannuwa dumu-dumu wajen haifar da wannan mugun al'amari na ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata, wanda a sanadiyar shi al'amurra suka dagule ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan muka shiga cikin shirin namu na yau gadan-gadan, sai mu mai da hankali a Babban Katami sakamakon abin da ya kwaru jiya. Al'ummar ƙaramar hukumar Babban Katami da kewaye suka hito suka nuna ɓacin ransu sakamakon abin da suka gani yana kama da rainin wayo. Shine zawar da shugaban gundumar Buza yayi cikin gari ba tare da an shawarce su ba, ba tare da sun san hawa balantana sabka ba. Wai aka zo aka ce za a tahiya da motar su mai bayar da agajin gaugawa ga marasa lafiya da ake kira da suna ambulance, a tahi da ita zuwa gundumar Buza. Wannan abun ya jayo ɓacin ran mutanen ƙaramar hukumar Babban Katami da aka san da suna Ɗan Ala da kewaye gaba ɗaya baki ɗayansu. Tsofaffi da 'yan yara, mazaje da mataye sun fito da fifi suna cewa ba su yarda ba, sun tsara kansu tsakanin waɗanda suke gida da kuma waɗanda suke wajen biɗa ƙasashen waje. Suna yin cikaro-cikaro, abin da ake kira da suna tarbace, a yi asusu na musamman domin kula da motocinsu ta hanyar kai su gareji, abin da ya shahi revision da dai sauransu. Sun hiddo mai takarda ta musamman mai ɗauke da sunayen mutane ɗaya bayan ɗaya, mai dala da dala 2, waɗanda suke yin tarbace domin kula da motocinsu. Hakan ya cilasta ma shugaban gundumar cewa lalle suna da gaskiya, kuma hakan da suka yi ya sa an dakatar da wannan aiki na ɗauke ita wannan ambulance a kai ta birnin Buza. Wannan bijirewa da talakawa suka fara yi ita ce babbar alama wadda take nuna cewa tura ta kai bango, musamman ma ga irin yadda suke cikin matsi ƙasashen waje, daidai lokacin da dubayen 'yan Nijar suke buƙatar su komo gida cikin gaugawa su yi shirye-shiryen tunkarar ayyukan gona, kasancewar damana take shirin kamawa. Ko banda babban katami, jiya ma mutanen Tera sun hito cike da ɓacin rai domin su ma fa abin ya kai su ba rawa ba tumami. Su ma da yawa suna son su koma cikin garuruwansu na ainihi su tunkari ayyukan gona sakamakon damana da ke shirin kamawa. Sun gaji da zama ba tare da kasancewa cikin garuruwansu na ainihi ba. Kenan wannan babbar alama ce wadda take nuna cewa ba abin mamaki ba ne garuruwa daban-daban talakawa na gaskiya, the vrai peuple souverain, za su hitawa su taka ma waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa birki, kasancewar ranar tahiya tare rannan haba aro, talakawa su adda maganar ƙarshe. A wani labari na daban wanda shi ma abu ne mai kama da renin wayo, kasancewar al'amarin ƙasarmu na ci gaba da tagayyara yana ƙarawa sakamakon liƙe iyaka da aka yi tsakaninmu da Jamhuriyar Benin, abin da ya jayo satoka sakaci tsakanin hukumomin ƙasashen biyu. Duk da irin hawa dokin naƙi da kuma ƙin jayo da baya da waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa ƙarƙashin mutumin da ba ya ji balantana saurare, wanda aka san da suna Cani, mutumin da ya zo ba don komi ba sai don ya logaye ƙasanmu ta Nijar. Benin ba ta ci tuwon fashi ba, ta ci gaba da lallaɓa waɗannan sojoji, inda ma shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya turo manzo na musamman, ministan ma'adanai na ƙasar Benin, inda ya zo wata ziyara aiki a ranakun Litinin da Talata, ɗauke da saƙo na musamman sakamakon neman a zamna a sasanta da kamfanin nan na ƙasar China da aka san da suna WAPCO ya yi, wanda ya gina wannan bututun fitar da ɗanyen mai daga ƙasarmu zuwa Benin, saboda kauce mu asara, ganin cewa akwai kayayyaki waɗanda ake buƙatar a yi amfani da su domin a yi tattalin shi wannan fafalankin. Amma duk da haka, a wata ganawar da ya yi da manema labarai a birnin Kwatano, ministan ƙasar Benin da ya zo Nijar ya ce babban dogarin da shugaban ƙasa ya yi abin nan da ba a saba ganin shi ba ga Afirkawa. Amma Cani ya yi mursisi, ya yi ƙememe, duk abin da za ya kwaruwa su sai dai ya kwaru, ba ruwansu, ba abin da ya sha musu kai. Kai ko zamanin jahiliya ko yaƙi ake yi aka tuno manzo na musamman daga wannan zuwa wancan ɓangare, ana sauraron shi. Dole cilas wannan minista na ƙasar Benin ya koma washe haka nan ba tare da ya samu ganawa da babban dogarin da shugaban ƙasa, amma ya ba da saƙo a gaya ma Cani mi Patrice Talon ya ce. Wanga take-take da babban dogarin da shugaban ƙasa ke yi alama ce wadda take nuna cewa lalle ta tabbata sola kiris yawan mutane shi a kasuwa a raba mu da tarin runhuna. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.